Babban dalilin da ya sa ɗan wasa Rodri ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rodri bai zaɓi Barcelona domin samun kuɗi ba, sai domin ya sake gina aikinsa na wasan ƙwallon ƙafa. Real Madrid ta ba wa ɗan wasa Rodri tayin albashi kwantiragi daga rabasar wasa iri ɗaya da wanda Barcelona ta bashi. Amma Rodri ya yi imanin cewa salon wasansa ya fi dacewa da na Barcelona. Ya kuma ji cewa aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba shi da tabbacin kyakkyawar makoma, a cewar jaridar Marca. Bayan ya sanya hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Rodri ya ce, "Salon koci Hansi Flick da wasansa yana burge ni sosai. A matsayina na ɗan wasa, ina ganin zan iya inganta wasana tare da shi. Ina farin cikin isar lokacin fara wasana a ƙarƙashin koci Hansi Flick a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona," in ji Rodri. An tabbatar da cewa ɗan wasa Bruno Fernandes ya ƙi amincewa da tayin sabunta kwantiragin da Manchester United ta yi masa. Ƙungiyar ta yi wa Bruno ƙarin albashi har ƙarin fan 500,000 a kowace shekara. Amma tayin ƙarin bai isa ya shawo kan Bruno ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta Red Devils ba. A yanzu ana ganin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Portugal zai iya barin Manchester United a matsayin ɗan wasa na kyauta a lokacin kasuwar bazara mai zuwa bayan an kammala kakar wasa ta bana. A nan kuma, a wani furci da ya yi, sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Jose Mourinho ya bayyana cewa, "Ina son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ni ɗaya ne daga cikin ahalin wannan ƙungiyar, ni ɗan Madrid ne," in ji Mourinho. Ya ƙara da cewa, "Tun lokacin da na tafi daga ƙungiyar, koyaushe ina kasancewa magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Na zo nan domin yin aiki a Real Madrid. Wannan shine abin da nake so kowa ya sani domin ya kasance a bayyane. Ina son duk wanda ya shigo filin ɗaukar horonmu na Valdebebas ya ji cewa muna aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid," in ji Jose Mourinho. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasa Marcus Rashford ya burge jami'an ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sosai tun bayan komawarsa kulab ɗin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Rashford ya yi zaman auro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tsohon kakar wasa guda ɗaya. Yana aiki tukura atisaye, yana taimakawa matasan 'yan wasa a ƙungiyar ta Red Devils tun bayan dawowarsa da kuma ƙarin samar da ƙwarin gwiwa musamman ga matasan 'yan wasan da suka hada da Gigi Gabriel. Rashford ya shafa lokacin tattaunawa tare da ɗan wasa Shea Lens da kuma sake haɗuwa da Kobbie Mainoo, in ji ɗan jarida McKengan. Ana ganin wannan makon a matsayin babban mako mai kyau ga makomar ɗan wasa Julian Alvarez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ta Barcelona suna jiran Julian Alvarez ya gana da shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid domin neman sauya shekarsa. Idan ba a warware matsalar ba a wannan makon, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta koma ga wasu zaɓin 'yan wasan gaban da za su maye mata gurbinsa, ciki har da ɗan wasa Victor Gyökeres da Lautaro Martinez, in ji jaridar Marca.